Cikin tsawa ya ɗaga bindiga ya ce, "Wallahi kina shiga zan bi ki na tarwatsa kanki. Allah idan baki min abin da nake so ba sai na kashe ki. Maza zo ki tsuguna nan a gabana ki kama banana ta ki dinga shafawa kina tsotsa ko na tarwatsa kanki." Nusaiba ji ta ina ma ba a halicce ta ba a duniya, ashe Allah lokaci ya bata tana abin da ta ga dama a duniya, ashe akwai lokacin da ya tara mata na girbar abin da ta shuka. Haka jikinta na rawa ta zo ta tsuguna a gabansa, hannunta na rawa ta kama baƙar murɗaɗɗiyar halittarsa tana hawaye take murza ta. "Oh, ki sha na ce." Nusaiba ganin mutuwa kusa ya sanya ta dukawa ta zura ta a bakinta tana tsotsa tana hawaye. Ihu Bat ya soma, jikinsa na rawa ya damƙo box ɗinta ya mulmula yana shan yaji. Nusaiba ji take kamar numfashinta zai ɗauke saboda azaba yanda yake murza ƙirjinta, ga ƙaton abinsa a bakinta sai tura mata yake. Idan ta yi yunƙurin amai ya ce zai tarwatsa mata kai da bindiga. Janye abarsa yayi a bakinta, cikinsa na rawa ya ce, "Kwanta," ya faɗa yana karkaɗa abarsa da ta miƙe samɓal. Nusaiba cikin kuka ta ce, "Don Allah ka bar ni, tunda na sa maka kar ka keta min haddi." Wani irin bugu ya mata wanda jinta da ganinta suka ɗauke lokaci ɗaya. Bat cikin rawar jiki ya ɗaga ƙafafuwanta, ba jira ya zura mata kai tsaye, sai da ya danna kaɗan amma ba wata jijiyar budurci tuntuni mata sun tsinke mata da hannu. Shi yasa ko wani zafin kirki bata ji ba, sam bata kuma sanin inda take ba sai lokacin da ya zura abarsa raminta ya fara sukuwa yana surutai yana ƙanƙame ta yana faɗin, "Wayyo daɗi matana, haka kike? Wallahi ba zan rabu da ke ba har abadan." Lokacin da ta dawo hayyacinta sam bata jin zafi sai wata irin majiya da yake taɓo mata. Duk da tana cikin tashin hankali bai hana ta ta ji daɗin abin ba, sai dai tarin tsoro da fargaba yasa ta kasa gane daɗin da yake jiya mata. Nusaiba kuka kawai take har ya gama bidirinsa ya mirgina gefe yana mai da numfashi. Tsawa ya daka mata, "Ke kin cika ni da ihu, ke ko daɗin da mata suke ji a kaina baki ji ba sai asarar hawaye. Dole zaki saba don wallahi kin zo kenan." Idanuwanta ta runtse tana kiran sunan Allah da nadamar marar amfani. Wanka ya je ya sanya kayansa ya saka. Nusaiba ta je a dole ta yi wanka, ya bata doguwar riga mai kyau a baya baƙa ta sanya. Rufe ta ta waje ya fita da motarsa Abuja. Ashfaq ya musu take away mai yawa na tsadaddun abinci, ya kira Muhsin ya ce su zo su yi dinner a ɓangaren sa sai a haɗu a yi fira. Muhsin bai Musa ba ya kamo hannun Najima suka zo. Bayan sun yi dinner ɗin aka shiga firar duniya. Samha tana nannaƙe da Najima sai da dare yayi sosai kafin kowa ya nemi makwancinsa. Ashfaq zaune saman ƙaton bed ɗinsu sanye da kayan bacci ya saka system gaba yana bincike akan zane. Samha tana sanye da wata mitsilar rigar bacci kwance take sai rarraba idanuwa take. Tana sauke numfashin zazzaɓi. Ashfaq ya waigo ya kira sunanta, "My strawberry, menene? Oya zo faɗa min." Zanin rufar ta janye tana kwaɓe fuska ta rarrafo ta iso dab da shi ta rungume shi ta baya. Ta kwantar da kanta kafaɗarsa tana sauke mashi hucin zazzaɓi. "Ya salam," ya furta jin jikinta zafi raɗau. Gabansa ya juyo da ita ya rungume ta tsam ƙirjinsa yana shafa fuskarta ya ce, "Bebin Ashfaq, zazzaɓi ne? Sannu kin ji, bari na baki maganin wannan zazzaɓin, akwai jaraba wallahi ya hana min mata sak." Shagwaɓe masa tai tana ɗago da kanta ta fara lasan leɓɓansa tana lumshe idanuwanta. Murmushin da ya saki ya bata damar tura bakinsa cikin nasa tana lalubo harshensa. Ashfaq ya zare ya ce, "Saboda ki shashantar da shan magani ko?" Kuka ta sanya masa tace, "My sweetheart, Allah wallahi kawai ina son bakinka ne, please ka bar ni don Allah." Ashfaq ya tallafo gefen fuskar ta yana faɗin, "Ya salam, ban ce zan hana ki ba baby, magani zan baki, yi shiru." "My Ashfaq, ba za ka gane ba ne, na tsani magani." "Na sani strawberry, bai kamata." Bai kuma sauraron ta ba ya kwantar da ita ya sauka daga saman bed ɗin ya ɗauko maganin da ruwa ya zo cikin wayo ya bata ta sha tana zuba uwar shagwaɓa. System ɗin ya kashe ya ɗora kan tebul ya kashe fitilar ɗakin ya kwanta yana sanya jikinsa ya lulluɓe ta da bargo. Yana shafa fuskar ta ya sumbace ta ya ce, "Mr. Ashfaq, ya zazzaɓin?" Luf a jikinsa ta lalubo bakinsa tana lasa har ta zura harshenta cikin bakinsa. Tana tanɗar bakinsa lungu da saƙo. Ƙara shigar da ita jikinsa ya sauke mata numfashi cikin bakinta jin zazzaɓin ya fara sauka. A haka tana tsotsar bakinsa har ta yi bacci. Bakin ya suɓuce mata da addu'a ya tofe su yana sake maƙale mata. Shi ma baccin ya kwashe shi mai daɗi. Asuba ta gari. Ɓangaren su Muhsin bayan sun koma suka yi shirin bacci. Muhsin ya ce a nan ba raba ɗaki. Najima dai bata ce komai ba. Kwance suke Muhsin ya nanike mata kamar zai maida ta cikinsa. Wasu irin abubuwa yake mata wanda idan dai mace mai lafiya ce dole za ta ji feeling na taso mata. Najima abin da ya hana ta bacci kenan saboda naniƙar ta da yayi sai lalubar ƙirjinta yake yana murzawa haɗe da mata raɗa a kunnenta.
Yana shan yaji haɗe da zura mata harshe yana karkaɗawa haɗe da doguwar sumba. Kafin ya maido da bakinsa saman ƙirjinta ya fara tsotsa kamar zai cinye su, amma a hankali yake shan su a ɗaya hannun kuma a ɗaya hannun nasa. Najima ta yi wani irin miƙa, ta sanya hannunta da yake saman ƙirjinta ta fisgo numfashi ta ce, "Don Allah ka bari." Muhsin ya ɗago da kansa ya riƙe fuskarta cikin rawar murya ya ce, "Don Allah my love, ki taimake ni, zan ƙara. Wallahi a hankali zan miki, na rantse da Allah ki taimaka min kar na mutu." Ya ƙarashe maganar yana sakar mata wani irin rikitaccen kuka ya zuba mata ya zube a jikinta na wani irin jikinta na wani irin ɓari. Najima tsoro ya kama ta ganin yadda yake kuka jikinsa na rawa ya rungume ta. Tuna azabar da ta sha jiya take, amma ta tuno da nasihar Ayya akan duk rintsi idan namiji idan dai ba jinin al'ada take ba ko ciwon da ba za ta iya ɗaukar lalurarsa ba, kar ta guje ma shimfiɗar miji, ko ita ba ta jin daɗin saduwar ta daure ta biya masa buƙata, Allah zai bata tarin lada, sannan za ta yi kima da daraja wajen mijinta. Najima ta riƙe shi cikin dakiya ta ce, "Haba don Allah, ya zaka na min kuka kai da gonar ka mallakin ka? Kana da damar nemo ta matuƙar ba za ka tsallake iyaka ba. Nan ne ba zan maka biyayya ba, amma yanzu idan na ƙi ina cikin fushin Allah da tsinuwar mala'iku. Wallahi har zuciyata na amince zan jure, bautar Allah na zo, aljanna nake nema idan Allah ya amince." Muhsin cikin farin ciki ya ce, "Na gode sosai Najima, wallahi idan dai ni zan dan ta ni ne zan dinga ɗaga miki ƙafa ki wuce na ɗaga miki tun yau." Najima ta yi murmushin ƙarfin hali. Muhsin cikin abin da bai fi minti 10 ba ya ruɗe Najima da wasu irin salonsa wanda ya sa ta dinga tsiyaya. Daga baya ya nemi hanyarsa jikinsa na rawa ya shiga. Ihun wahala ta saki saboda azabar da ta ji jiya, sai take jin ta yau har ta fi mata zafi. Muhsin kuwa a nutse aiki kawai yake yana saka mata albarka da surutai barkatai da kukan da har sai sa ta ji zafin nata azabar ya ragu. Bayan ya nutsu ya cicciɓe ta ya je ya gasa ya mata wanka, shi ma albarka ya dinga saka mata har suka yi bacci yana rungume da ita. Bai daina saka mata albarka ba sai da baccinsa ya nisa. Najima ganin yayi bacci sosai ta janye jikinta da ƙyar ta sako tana cizon baki, ta ɗauki ledar maganin da mama ta faɗa mata yadda za ta yi, ta je ta haɗa ruwan ɗumin ta zuba ta shige ciki. Wata irin azaba take ji amma haka ta jure har ruwan ya surke. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba sosai, ciwon da take ji ya ragu. Kusansa ta kwanta amma ta kasa rungume shi. Can cikin baccinta ta ji ya rumgino ya ƙanƙame ta. Washe gari Amir tun a daren ya zo Abuja gidansu, amma an ce Nusaiba bata zo ba. Ya kira lafiya can ma aka ce bata gida, ta fita, amma har yanzu bata zo ba. Kamar wasa yau sa tsawon sati 2 ana neman Nusaiba da ba da cigiyar ta gidan TV, rediyo shiru. Iyayenta da kawunta da Amir sun shiga mugun tashin hankali. An yi sanarwar duniya akan idan yan kidnapping ne su bayyana su faɗi abin da suke so, ko kuɗi ko nawa ne za a bayar a amshe ta, amma shiru kake ji, shaho ya ci shirwa. Familinsu suna cikin tashin hankali. Can kuwa Bat ya mayar da Nancy kamar matarsa, kowane lokaci saduwa yake da ita saboda bai taɓa cin karo da mai daɗin ta ba. Duk matan da yake nema. Nusaiba kuwa ta rame, ta yi baƙi, ta yi kuka, ta yi nadamar zuwanta duniya har ta gaji. Ya amshe mata waya, duk wata hanya da za ta samu ƙafar guduwa ya toshe su. Haka take zaune cikin ƙunci da maitarsa don baya barinta ta huta. Ya ajiye motar Nusi saboda gudun kar a kama shi. Duk wata sanarwa da ake ya ji labarin shi, dariya ma yake wai ya maido ta kamar bai da hankali. Samha da Ashfaq wata irin soyayya suke zubawa mai tsafta sosai, yake bata dukkan kulawarsa, sam baya takura ta da yin sex sai romantic, saboda kullum cikin zazzaɓi take, dan sai yayi kwana 3 zuwa 4 kafin ya kusance ta. Zai yi dabara har ya gamsu. Ɓangaren Muhsin da Najima sosai suka shaƙu cikin sati 2n da suka yi a Abuja. Soyayya da nuna kulawarsa a kanta baki ba zai faɗi ba. Sai da ta gano baya da sauƙi hakan take jurewa tunda ya san yanda zai bi da ita har ya gamsu, har ya sa ta gamsu. Ɓangaren Isiyaku tun ran da yaran nan suka masa gori ya ƙara shiga taitayinsa, ya kama kansa, bai damu da kowa ba, ko da ƙiwa me za a yi masa a gabansa to ba ruwansa. Kusan kullum sai sun yi waya da Samha da Najima. Sosai yake farin ciki da kwanciyar hankalin yaransa suna gidan aurensu hannu na gari. Cikin shirin tafiya kasuwa yake, Ayya na fesa masa turare. Murmushi ya ce, "Allah na gode maka da ka azurta ni da mace ta gari. Maimuna, Allah ya miki albarka ya raya mana zuri'ar mu." Ayya ta ce, "Amin abban yan biyu, ni ma na gode Allah da ya ganar da mijina hanya madaidaiciya tun kafin lokaci ya ƙure masa." Murmushi suka yi, ya mata sallama ya fito. Sallama ya yi wa Yakumbo, ta yi masa addu'a ya fita. Yakumbo ta kalli Ayya ta ce, tana zama ta ce, "Maimuna, don Allah yau a yi min dambu Sai ta ce Allah ne ma shi a raina nake so. Ayya ta a taimaka ko Basira Na'im ko ba kwa so. Ihu suka yi suna faɗin za mu ci dambu, Allah sarki antinmu suna cin abinsu. Ayya ta faɗaɗa fara'arta ta ce to Ummu insha Allahu za a yi muku. Yakumbo ta ce Allah shi yi albarka. Ayya ta amsa da amin. Suka ci gaba da hirarsu cikin raha. Yau ma Isiyaku a cikin keke napep ya haɗu da wasu tantirai suna maganar sace Nusaiba, sai zaginta suke. Marar kunyar cikinsu ya ce kai gaye bari ka ji, yanzu haka shegiyar ta bi wani alhajin Dubai tana can suna shan AC yana bata tana karɓewa, su kuma sun dame mu da cigiya. Yo Allah na tuba, duk da ba mu san irin wannan 'yan iskan matan ba. Ba wani sace ta da aka yi, an ce fa Abuja ta je a ran nan wai gidan kawunta, mariƙinta sun ce ba su ganta ba. Ai kuwa kaga a bar maganar. Isiyaku ko kallon su bai ba, a ransa kawai ya ce Allah ya kyauta ya sa kuna da rabon shiriya irina. Gaban shagonsa aka sauke su, ya bawa mai napep kuɗinsa ya nufi ƙaton shagon nasa. Yau tsawon sati 3 da kwana 2 kenan da zuwan su Samha Abuja, yau lafiya gobe babu. Ashfaq yayi juyin duniya su je asibiti ta ƙi, don ta san ciki ne za a gani, don haka ta zage tana ɓoye ciwon a gabansa, sai dai idan abin ya ci tura ne yake ganewa. Daɗinta ba ta amai ko sau ɗaya, ba ta taɓa yi ba, sai ta ce ai ba komai tun budurcinta ne ya cire mata, jinyar ce take. Gaba yake saka ta yayi ta mata dariya ya ce ya maida mata abinta. Sosai suke zaman jin daɗi da su Shahida, wanda yau ta kama Juma'a, yau ne kuma za su koma lafiya domin soma shirye-shiryen komawa makaranta. Ashfaq Samha sai rigima take ma Ashfaq sai ta bi su. Najma tsaye gaban Muhsin tana fesa masa turare, kasancewar shi mai kyau ne ga su Shahida lafiya. Masha Allah ta yi kyau matuƙa, ta murmure, surarta ta fara bayyana, ta ciko ba laifi, ta ƙara fari masha Allahu, da ka ganta ka san tana samun kulawa haɗe da gata, ka san Muhsin ya iya kiwon ciki da waje. Kallo ɗaya zaka mata ka san tana samun vitamin A har vitamin C. Ƙugunta ya riƙo ya ɗago haɓarta ya sumbace ta a ɗan ƙaramin bakinta yana shafa ƙugunta ya mata magana ƙasa-ƙasa.